Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Sai tambayar da muka samu daga maman 'yan biyu da ke Kakuri a garin Kaduna. Ta ce, Malam, menene hukuncin magidancin da yake da mata biyu amma yake ba ɗaya wani abu ya kuma hana ɗayar?
To a nan ba za mu yi masa hukunci da cewa ya kyauta ko bai kyauta ba, tunda a dunkule kika bayar da tambayar. Kin ce wani abu, wani abin me, kuma saboda me, kuma a wane yanayi ko a wane hali. To in mun san wannan abin na kyautatawa ne, ma'ana ya muku adalci, ya ba ku haƙƙinku na ci da sha da sutura da magani da rabon kwana, wata kuma sai ta yi abin da za a kyautata mata. To kin ga wannan ai ba laifi akai ba.
Haka.
Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Sannan na biyu zai iya zama kuma wani ƙari ne na buƙata wanda ita take da shi ke baki da shi. To kin ga wannan dole sai ba za mu iya cewa yayi laifi ko bai yi laifi ba, sai mun san dalilin da yasa ya bayar da kuma menene ya bayar kuma a wani hali ya bayar, kuma haka yake dindindin ko wani yanayi ne ya taso yasa aka yi hakan. To kin ga ba za a yi masa hukunci ba, dole sai an tuntuɓe shi. Sai dai ma iya cewa idan wannan abin da ya bayar wani abu ne wanda babu dalilin bayarwar, kawai dan ya cizguna miki ne, ita kuma ya kyautata mata, kuma ya a fili yadda kin gani, to kin ga wannan ba sai mu ce ba a kyauta ba, domin ai so kake yi a zauna lafiya tsakanin matanka, haka kake so ka zauna lafiya tsakanin ‘ya'yanka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani sahabi ya ce zai wa ɗansa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa kyauta, ai Annabi ce ba zan zama shaida akan zalunci ba, je ka nemi wani can ya maka shaida. Kuma kana so ‘ya'yanka duk su zama masu biyayya a gare ka, sai ce ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku. To haka nan ma mata, in kana son duk su bi ka, duk su kyautata maka, duk su ɗauke ka da mutunci, to kaga bai kamata ka ɗauko wani abu ka bawa wata, kuma ɗaya ta sani kuma ita ma ta cancanci a bata wannan abu, ko babu wani dalili na daban wanda ya jawo aka yi hakan ba, to kaga a lokacin ba a kyauta ba ko ba a nemi a yi zaman lafiya ba. Saboda haka ya dangana ga abin da kuma yanayin da yasa aka ba da shi. In an ba da shi ta fuskar zalunci, ta fuskar fifitawa a fili, to kaga wannan an yi abin da bai kamata ba. Kuma abin da Allah ta'ala ya nema ga duk wanda zai ƙara aure shine adalci. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah ya ce in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba idan kun auri mace fiye da ɗaya, to Allah ya ce na tsaye da ku a ɗaya. Da haka duk wanda yake tsoron ba zai iya adalci ba tsakanin mata guda biyu ko uku ko huɗu, to ya tsaya a guda ɗaya, a nan Allah ya tsaye da shi. Aw ma malakat aymanukum, ko ma ka tsaya ga kuyangunku. Zalika adna alla ta'ulu. To wannan shine mafi dacewa ko mafi kusanci ya zama ba za ku yi zalunci ba ko kuma ba za ku tara iyalan da ba za ku iya ɗaukar nauyinsu ba.
Masha Allah.